Ya kamata mu rage ma'aikata a kamfanin.
Wallahi tallahi. Ni ma duk kaina tunanin da na zauna ina ta yi kenan, abin ya zo min a cikin ƙwaƙwalwa.
Saboda yadda tattalin arzikin ƙasar yake.
Ai ba a magana ba. Abu duk ya zama yadda ya zama yanzu, rayuwa ta yi tsada. To amma kai yanzu ya kan me kake ganin za a yi?
Ai abin da ya kamata mu yi, su injiniyoyin nan, kowa ya yi quotation ɗinsa, in ya so sai mu ba su aiki.
Amma idan muka ci gaba da tafiya da wayannan ma'aikatan sun mana yawa, tattalin arzikin ƙasar za ta mutu. Gaskiya fa yana cikin halin ha'ula'i. Bayan wannan ina ganin ya kamata mu samu wani kamfani wanda shi alhakin da za mu ɗora masa cewa in sun yi quotation ɗin, shi kuma ya zauna ya nazarci abubuwan da aka kawo. Kaga mu ma wani rage sauƙi ne daga ta ɓangaren mu ko?
Ni kuma haka ne.
Shi ne abin da nake ganin ya kamata a yi. Sai kuma su ma'aikatan da yake kaga zan zama MD.
Eh, haka.
Yauwa, sai ya zama na cewa ko uku ko huɗu sai a tace mu tafi ofis by ofis ɗin.
No, amma sun wuce uku, kamar mutum 10 is okay.
Nisa akan aikin. Don insha Allahu ma yau da daddare za mu kammala duk abubuwan da ya rage mana. To shi ne daman na zo na sanar da ke, sannan kuma addu'o'i da ake yi muna akwai buƙatar a ci gaba.
Kai, alhamdulillah. Allah ya yarda cikin sa'a da albarka za ku fara. Allah ya yarda.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah ya yi albarka. Allah ya kare. Allah ya tsare. Duk wani abin ki Allah ya kare. Mugun ji, mugun gani Allah ya tsare. Allah ya sa albarka a cikinsa. Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.
Allah ya sa a fara a sa'a.
Hajiya, ɗan ragowar kunun nan da kike ajiyewa.
Na'am. Ni ya kasa da wata dariya, matar ka ba ta yi maka ba.
Rabu da ita, kin san abin sa na 'yan zamani. Na fi son naku irin na mutanen da can ɗin.
To shi kenan, ka shiga ciki lantana sai ta baka da shi za ka tafi.
Eh, da shi nake so in tafi don sai a zuba mun ma a flask.
To shi kenan.
Shi kenan.
Yawwa.
Kin tafi da shi.
Kaga, maganin nan fa ya ƙare.
Kuma kin san wani abu, maganin da ya karɓi.
Ko?
Wallahi. Dan tun lokacin da na kawo miki shi kin ga ciwon naki bai tashi ba.
Wallahi ko ni ma na ji daɗin maganin.
Eh, ba wani abu, yanzu in na fita zan ci miki gaba.
To shi kenan, na gode.
Kin duba takardun ki na wancan?
Na duba amma ni ba na gane shi ne sosai.
Kin san language ɗin nasa ba ta baka shi ba ne, wani lokacin ba ganewa ake.
Kawai na ɗan yi gwargwado na kasa.
Yaushe za ki tsaya kina damun kanki dama a waɗannan al'amura?
Wallahi to. To
Eh, zan wuce wallahi.
za ka wuce? To sai ka dawo.
To ya zan yi? I don't have a choice. Ki samu ki mana samu good menu sai a ba.
Insha Allah za ka zo ka samu.
Yawwa. Eh, to shi kenan. I know you will give the best.
Good luck.
Eh, ki samu two plate. Aika kulo. Eh.
To shi kenan. Bye bye.
Eh, yawa, bye bye.
Zauri zani dan na gaida masoyi, masa tambari na kan soyayya garuwa. Zauri za mu je mu gaida masoya, mi masa tambari da kan soyayya garuwa. Albashirin ka ɗan uwa ce mini goro, saurare ni dan batu za na kwararo.
Kunne na da takama zan maki ƙwaruwa, kin buga tambari ina jayayya ‘yar uwa.
Zaure za mu je mu gaida masoya, mi masa tambari da kan soyayya garuwa.
Na yi barasa da mai na kan tattakuwa, in ko ta nika ta to ta yi ruwa, amma kar ku manta zancen dafuwa.
Zaure za na je na gaida masoyi, masa tambari da kan soyayya.
Hannuna da takama zan maki ƙwaruwa, kin buga tambari ina jayayya ruwa.
Zaure za mu je mu gaida masoya, mi masu tambari da kan soyayya ga ruwa. Zaure za mu je mu gaida masoya, mi masu tambari da kan soyayya ga ruwa.
Mai haƙuri da rayuwa zai aza sanwa, baya da feduwar wasu masu adawa.
In ko ya zamo yana tankawa, fatar kwangware ya ɗauki tsinsa ɗan uwa. Zaure za mu je mu gaida masoya, mi masu tambari da kan soyayya ga ruwa. Na yi bursu da mai niƙan da uwa, ko ta niƙa ta to ta yi ruwa, amma kar ka manta zancen dahuwa. Zaure zani dan na gaida masoyi, masa tambari da kan soyayya ga ruwa. Zaure za mu je mu gaida masoya, mi masa tambari da kan soyayya ga ruwa. Zaure zani dan na gaida masoyi, masa tambari da kan soyayya ga ruwa. Zaure zani dan na gaida masoyi, mi masa tambari da kan soyayya ga ruwa. Zaure zani dan na gaida masoyi, mi masa tambari da kan soyayya ga ruwa.
To wace irin me na firgita haka? Ka ce wata ragon mata ke ma.
Bacci nake yi. Sai na ji aka yi gabana ya faɗi. Abin da nake so kwantar da hankalinka. Ka duba ka ga yadda duk ka bi ka rame ba ka cin abinci. Kana ta tunanin shi. Eh? Kabiru dai Allah ya riga ya karɓi abin shi kuma dukkan mai rai mamaci ne. Addu'a kawai ya kamata mu dinga masa ba ka tsaya ka duk ka dubi yadda ka bi ka rame ka tada hankalinka. Ni ma yanzu gashi ka riga ka tada hankalina. Don Allah da Annabi ka sa tawakkali a zuciyarka.
Aisha,
Na'am.
ni na san kawai abin da nake ji game da mutuwar Kabiru.
Na sani, na sani, amma ka yi haƙuri. Ka sa tawakkali a zuciyarka. Ka tashi, ka zauna, tashi ka zauna in gani. Tashi ka zauna mana, haba.
Ba nawa. Ba ka tashi ba?
Aisha, wai duk me kike tashin hankalin kanki ne akan abin da bai kai haka ba?
Akan me ba zan tashi hankalina ba? Ya za a ka ce min ka yi tafiya kuma alhali gurin wata ka je ka kwana? Ai dole hankali na ya tashi. Ka yi adalci haka kenan?
To ke waye ya zo ya gaya miki ce ban yi tafiya ba? Ni tasha. Kanki ɗaya kuwa? Shi yasa ne dinga yi miki waya kika ki ɗauka? Yanzu abin da nake so. Ki je ki ɗora mana abinci. Mu tafi da shi asibiti.
Abinci. Ni ma zazzaɓi.
Zazzaɓi kike?
Kai ta shafa ko a kai.
Kin samu sauƙi sosai na Wallahi. Mai gidan naki ya zo ya duba ki kuwa?
A na shigo. Ba dai mai jinya.
Wallahi.
Yana lafiya.
Ya Aisha tana nan lafiya ƙalau?
Lafiya ba ta ji daɗi ba ne ba.
Alhamdulillah, jiki ya yi kyau. Bari ɗan ji daga waje tun da mai gidan naki ya zo. Me ne tafiya? Ki zaman ki wallahi. Ah, wallahi.
Dan Allah ki dace da mai.
Allah ya ƙara sauƙi. Eh, ina ci.
Wai wannan ce ta ba da takarda na magunguna, kin ga tun da wani neman nan tun ma ban ga inda ta ba. Ko kin ga?
Ko kaɗan.
Sannu ba, mun gode da irin wannan ɗawainiya da kike.
Ai yi wa kai ne, inda Fauziya duk ɗaya muke.
Eh, gaskiya ne. Matan nan ce ina ce kin ga karɓo takardar wayan je in siyo magungunan ma in kawo mata.
Ko aka ɗan zauna ne.
A zauna.
Mahaƙurci fa mawadaci ne, haƙurin nan shi zaki yi.
Duk matar da kika gani yau a gidan mijinta a zaune, wallahi haƙuri take yi. Kuma a rayuwar nan in ka ce ba za ka yi haƙuri ba, to wallahi ba za ka ji daɗin zaman duniya ba.
Ni dai inna gaskiya tafiya zan, kuma ni wallahi da biki zo ma ina da niyyar tafiya, wallahi ni gwara in tafi, ni na gaji gaskiya.
To yanzu da ke faɗa burgewa kika yi? Har kike maimaita da bakin ki tafiya zaki? To bari in gaya miki, wallahi mai haƙuri shi ke dafa dutse. Sannan kuma har ya sha roman shi. Ya ana gaya miki magana ana cewa ki yi haƙuri kina ba za ki yi ba. Haba Aisha.
Inna fa cuta ta fa ake a gidan nan.
To Aisha, duk dai mutumin da ya cuci ɗan uwan shi Allah sai ya saka mishi. Kuma in kika haƙuri duk ƙwarar da zai miki, ai ba wani abu ba ne, Allah zai saka miki ba.
Inna nan da ki san halin da nake ciki ba a gidan nan ba ku sake faɗa haka.
Bauta fa kike ta Ubangiji ko biki sani ba. Duk kin bikin canza, haba Aisha. Yanzu in yaya ya ji ya kike nufi, za su ji daɗin wannan abu? Ni dai gaskiya da ba haka na san ki.
Ni dai inna dan Allah da Annabi mu tafi gida.
Ki tafi ina?
Gida.
Da ni? A'a. In ma kin yi niyyar tafiya ki to kar ma ki sake ki ce a yau ɗin nan tunda na gaya miki kin kiji ki ce za ki tafi. Dan cewa za a yi ma ni na zo na zuga ki. Ba da ni ba. Ni dai ba za ki bi ni ba. Kuma ko tafiya ne yau in ma za kin ce ba ki ji magana da na gaya miki ba to kar ki sake ki tafi ma a ce ni na zo na zuga ki. Ba ruwana. Kin ji na gaya miki ko? A'a, ana ki yi haƙuri kina ba za ki yi ba? To sai ki yi abin da za ki yi in a ƙarƙashin ki mijin yake.
Inna tafiya.
Haƙurin nan shi zan ƙara baki. Ki yi haƙuri. Ci gaba da zama a ɗakin mijinki, bauta kike ta Ubangiji, Allah ne zai baki ladanki.
Inna tafiya za ki yi wani.
Abubakar, ina son ka cire dukkan wata damuwa daga zuciyarka. Ni zan samu Aishan ne mata magana, kuma zan je in samu ainihin mahaifin nata da ita ƙanwar mahaifin nata. Sau da yawa wani lokaci Allah yakan jarabci bawansa da jarrabawa iri-iri, amma idan ya yi haƙuri ya yi juriya, to za ka fuskanci sakamakon da baka yi tsammanin sa ba. Kowane lokaci mutum ya tsinci kansa a cikin wani yanayi na ƙunci ko na damuwa, to haƙuri shi ne mafi a'ala a tare da shi. Ka tashi yanzu ka shirya mu tafi ofis, ka ci gaba da harkokinka, ka cire dukkan wata damuwa daga zuciyarka. To ita kuma Fauziyan fa wani hali take cikin yanzu?
Wani lokacin da na bar wajen likitan bai zo ba, to amma na bar driver a wajen, na ce idan an sallame su sai ya kai ta gida.
Ok, yau za a sallame su kenan. Allah ya ba ta lafiya. Ka tashi yanzu mu tafi ofis ɗin, saboda ka ga lokaci ya ƙure. Tashi mu tafi.
Lafiya?
Yeah. Ni ce wannan baƙo da ta zo kwanaki baya da aka ce ka yi tafiya ba ka nan. Na zo ne akan maganar fili na. Ina son a sayar min da wannan abin musulmi da ka gani a bani sabo mai kyau.
Me zai hana ba za ki turo wani ɗan uwanki namiji ba, ke mace kawai sai ki zo ki ce a sai?
Ai ka san cewa gadon da ya rage min kenan a cikin abubuwan da mahaifina ya mutu ya bar mu, don sauran gadon duk sun sayar da shi. To shi yasa bana son ƙara sa su a cikin wannan maganar kuma. Kuma mun haɗu a asibiti. Ina son ma magana amma da na gan cewa Fauzi ba ta da lafiya kuma kana cikin tashi kuma bai kamata a ce a asibiti za mu haɗa kan ma maganan ba, shi yasa ban ma ba.
To shikenan, za a canja miki.
To shi kenan, na gode. Na ce ba. To na ce sai an jima.
Akwai wani abu?
Ba komai.
To sai an jima.